الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 10 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 12 ga watan biyu, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai cikin wannan littafi, wato Uluwul Himma inda Rijalil Ummati, wato da yanda za a nuna mana himma, lalle muhimmantu wajen aikata abubuwan da ya cancanta mu yi a cikin wannan rayuwa da aka ba mu takaitatta. Ɗazun nan muka yi karatu cewa abubuwa mutum dole yana fuskantar abubuwa guda biyu. Wannan shekarun nan da aka ba mutum, za a tambaye shi aka suka ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda diga-digan shi za su sauka akan siraɗi ranar kiyama har sai an tambaye shi waɗannan tambayoyi. A tambaye shi shekarun shi yaya aka yi suka ƙare, me aka yi 60 ko 70 ɗin nan suka ƙare. Sannan idan ilimi ne, a ce ilimin da mutum ya samu a miye aiki da shi. In kuɗi ne, ina ka samu, ina ka ƙarar da su. Sannan kuma a tambaye ka ya aka yi ka tsufa, me ya tsufar da kai, ka yi ta bauta Allah ne har ka tsufa, ko wani abu kai ta yi daban. Wannan ba wanda zai sauka daga kan siraɗi sai ya ansa waɗannan tambayoyi. Saboda haka kowa ya shirin ansan da zai bayar ranar da za a tambaye shi, a ce ya aka yi aka baka shekara 60 suka ƙare, ko 70 suka ƙare, ko sama da 70 suka ƙare. Jiya muka yi karatu na aka ce duk shekarun da aka ba mutum, wanda suka fi amfani a ciki shine wanda ya amfani da su ya aikata abin da ya cancanta. Amma in ba haka ba, duk sauran sun tafi a banza. Dan mutum yana da shekara 100, sai shekara ɗaya ce ya aiki don ya tsira a lahira, to wannan shekara ita ce mai amfani a wurin shi, sauran nan duk sun tafi a banza. Da haka wannan nan shi abin da suka gane kenan, suka himmantu wajen aikace-aikace, kowa ya aiki tukuru. Wanda muke magana kan shi wannan, har yanzu muna magana kan Ibnu Taimiyya ne, kuma an kawo misalai da yawa. Ina gidin za mu ƙarasa su, sannan mu shiga magana kan wasu, kuji abubuwan ban mamaki wanda fauka tasawwuril insani, mutum ma bai iya suranta wani abin ya gani ya ce dan adam ya yi wannan, zai ga kamar ma ba zai yi ba. Kuma abu ne wanda yake ba a shakka shi, an faɗe shi, abu ne a matsayin mutawatir, an faɗe shi ta nan, an faɗe shi ta nan. Dole mutum idan yake yana irin wannan abin sai ya samu magabta waɗanda za su dinga faɗa da shi. Shine aka yi magana. Min ahammil masail allati hawala Hussad ibn Taymiyyah an yanalu biha minhu, daga cikin muhimman mas'aloli waɗanda masu yi ma Ibn Taymiyyah hassada suka yi amfani da su don su ci mutuncinsa ko kuma su taɓa shi saboda ya tasiri a gare shi. Mas'alatu shaddir rihal ila quburi salihin wa ghairihim. Akwai mas'ala da yayi magana, shi ba cewa yayi kada a ziyarci kabarurruka ba kwata-kwata, amma cewa yayi kada a ɗauri guzuri mutum ya niki gari daga nan zuwa wani wuri saboda wani kabari. Kamar yanzu daga nan ka niki gari ka ce za ka hubbare shehu, shi aka hana. Amma sai wani dalili ya kai ka Sakkwato, ka je can sai ka ce bari ka je ka gaida kai ziyarar makabarta, wannan ba matsala ciki. Amma ka niki gari ka shirya, ba abin da ya kai ka can sai saboda kabarin, shi aka hana don gudun a daina ba shi wata girmama. Kuma ai gashi ran nan mun yi magana, wasu suna girmama kabarurrukan har in za su yi aikin hajji a ce sai sun je wurin kafin su abin nan, ko su kai bai ko wurin, ko su kai wani abu, ko kuma wasu wurare ma ban da waɗannan wanda duk an yi magana wancan satin akan irinsu. To wannan shine abin da aka hana. To sai su suka yi amfani da wannan daman suka ce ya hana ziyartar kabari gaba ɗaya. Kuma dole ne kowane zamani a samu irin wannan. Na gaya maku ran nan muna misali a ranar ne ko wancan satin ne muka yi misali, aka tambayi Malam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, tambaya ce aka karanta mai, Sheikh wannan Hassan Hadeja ya karanta mai tambaya, ya ce wannan tambaya ce aka ce menene hukuncin tusa a sallah? Susa aka ce lokacin wani ya tambaya ya ce malam menene hukuncin susa a sallah? Sai ya ce susa a sallah ba komi. Ya ce ci gaba karanta wata tambaya. Shikenan wasu suka gutsura wurin suka ce ya ce tusa a sallah ba komi.
Aka yi ta yawo da maganan nan, suka ce wannan yanzu malami ya ce tusa a sallah ba komi. Alhali tambaye shi aka yi, wani ya rubuto ya ce ina hukuncin susa, kaji fa, susa a sallah. Shi kuma ya ji ai abin da aka karanta mai, ina hukuncin yin susa a sallah. Sai ya ce yin susa a sallah ba komi. Ya ce aka karanto wata takarda, ya ce ci gaba, aka karanto wata takarda, aka ci gaba. Sai suka je suka guntula wurin kawai, suka ce su, sai suka ce tusa ya ce. Aka yi ta yawo da wannan magana. To ba ai kaga dai inda mutane za su yi adalci a matsayin irin nashi, ya ce wannan abin da kowa ya sani, ya karantar, ya rubuta a littafin shi, ya yi bayani, a ce shi ya faɗi wannan abin. In za a yi adalci sai a ce kai ko haka ya ce zamiya harshe ce, ko kuma bai ji abin da aka ce ba, shi kuma ya ba da ansa. Sai a yi mai uzuri a ce zamiya harshe ce, in ma haka ya ce zamiya harshe ce. To amma ina? To shine abin da muke so nan dan a gane. Aka zo wasu aka juyar da tunaninsu a cikin Ahadari, aka ce wa man salla bi ghairi wudu'in amidan, aka ce fa huwa kafir. Wanda ya salla ba da wani, sai suka fassara bayan bi ghairi wudu, fassarar shine wanda ya salla ba da alwala ba da gangan, kuma yana ganin ba komi, aka ce to wannan kahiri ne, zo ya salla da gangan ba alwala. Sai suka ce a'a, wa man salla bi ghairi wudu'in, wanda ya salla ba da wani alwala ba, to sallar shi to kahiri ne. To menene wani alwala? Sai aka ce taimama. Sai mutane suka koma ga ruwa sai su ƙi yin alwala, sai su yi taimama. Ai an ce wanda ya salla ba da wani alwala ba, to wani alwala ko shine taimama. Aka ce kuma malamai suka ce haka. To kaga wannan duk ba juyar da abu ba ne. To haka ake mutane in dai abun nan ne su juyar da magana. To balle yanzu wannan zamanin, sai a zo wani sai ya ɗauki, sai a nuno hotonka, sai ya ɗauko muryarka, sai a ɗora a kan taka, shi ke magana amma ba kai kai ba, amma ga hotonka kana ta motsa baki ana cewa kai kake magana, ya faɗi abin da ya gana ma a ce kai kace. To wannan sai an je lahira. Ya fito? To kowane zamani da irin nashi abin ne. Shi lokacin Ibnu Taymiyya ba bututu ke akwai ba irin wannan, amma in ya faɗi wata mas'ala sai malaman lokacin masu mai hasada sai su je su juya magana, sai a kama shi a kulle, bai san yadda aka yi ba. Ibnu Qayyim sai da aka yi mai duka ma akan irin waɗannan matsalolin, kuma kan wannan matsalan ce aka yi mai duka, aka shafa mai toka a fuska ko bula, aka yawo da shi cikin kasuwa ba riga. Akan dama in za su ɗora mutum bisa jaki su juya bayan shi, yana kallon jakin na yin nan, shi kuma an juya mai bayanan wurin saboda wulakantawa. A mai duka cikin kasuwa, duba a mai mutum duka cikin kasuwa. Kuma da irin waɗannan matsalolin ne za a tambayi mutum ya ce ga yadda abu yake, sai masu hasada su je su juya abin. Amma duk da haka Allah bai daga su ba. To shine nan da haka da aka zo ya ce ba za a ɗauri gari a niki gari a tafi ziyartar kaburruka ba, suka ce ya haramta ziyartar kaburruka ne kawai, ya ce kada a je. Qala Ibnu Kathir inna jawaba Ibnu Taymiyya fi hadhihi al-mas'ala, amsan da ya bayar kuma a wannan matsalar, laysa fihi man'u ziyarati quburil anbiya'i wa salihin, ba hanawa ya bai ce ka a ziyarci kabarin annabawa ko salihai, wa inna ma fihi dhakara qawlaini fi shaddir rihal, kawai yayi magana ne ya faɗi magana guda biyu kai, ya ce kada a ɗauniki gari saboda ziyartar, wasafaru ila majarradi ziyaratil quburi, ko mutum ya tafi tsuran ba abin da ya kai shi sai ziyartar kabarin, amma in ya je garin ko wata tafiya ta kama shi ko ya je kasuwancin shi sai ya biyo ta wurin sai ya ziyara, kuma har yanzu haka take. Wa ziyaratul qubur ghayr min ghairi shadd rihalin ilaiha mas'ala, cewa wannan maganan ziyartar kabari ba tare da an niki gari saboda ita ba wata mas'ala ce. Wa shaddur rihli ay rahal li mujarrad ziyara mas'ala ukhra, maganan kuma a niki gari ai wani abu ne daban, ka a niki gari saboda wannan. Kuma ko masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara da ake a Madina, cewa ake yi abin da yafi kyau mutum ya ce zai kai ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan mutum ya shiga cikin masallacin, farkon abin da yake fara yi tahiyatul masjidi, cewa ya zo ya sallah masallacin manzon Allah saboda ya samu wannan lada. Daga nan in ya samu dama ya je ma manzon Allah sallama wajen kabarin, inda in baka samu dama ba duk inda kake ka tsaya kai mashi salati sallallahu alaihi wasallam. A nan da muke yanzu mu yawaita mai salati, duk inda muka samu kanmu a duniya mu yawaita masa salati.
Lokacin kusa da gab da ƙarshen rayuwarsa, ya aiki Mu'az bin Jabal wani aiki muhimmi, ya ce mashi ya tafi. Sai da ya raka shi sun kusa bayan gari, sai ya ce masa, ya Mu'az, ya ce zai yiwu ka je ka gama aikin nan ka dawo Madina ba za ka tadda komai ba sai kabarina. Yadda a ce ma ga kabarin manzon Allah nan. Haka Mu'azu ya fashe da kuka, saboda wannan maganan da annabi ya gaya mai ishara ce ba zai dawo ya tadda shi ba. Sai ya kamar ya fasa tafiyan nan saboda zai so a ce yana garin nan manzon Allah ya bar duniya. Sai ya ce mashi a'a, ka tafi abin da na sa ka, ka je ka yi, duk inda kawai kuke ku yi man salati. Babu bambanci tsakanin wanda ya zo gaban kabari na ya man salati da wanda ya man salati a duk inda yake a duniya. Allah zai sanya wani mala'ika ya isan man da saƙon nan. An sa mala'ika a kan kabari na, duk wanda ya man salati to zai sanar da shi, zai sanar da ni ya yi man salati da sunan shi da sunan mahaifinsa kuma. Saboda ka tafi kawai. Haka kuma ya tafi, kuma bai dawo da manzon Allah ba. Shi ma din ya ma dawo. Saboda haka haka abin yake. Da haka waɗannan abubuwa, abin da kawai mutum zai yi ya kalli ina shari'a ta aje abu, mai shari'a ta ce ma duk inda kake ko yaushe bai kamata mutum ya bari wai har sai shekara ta yi sannan ne zai tuna da manzon Allah. Kullum so ake ka tuna, ka ga salati nawa ma kai masa tukuna, ba ma maganan tuna ba, nawa kai masa salati. Kwanaki fa nan har cewa muka yi, an karanta cikin, mun karanta cikin Wabilus Sayyib cewa ko kafar ka dayi ta yi ka zauna sai kafar ka ta yi dayi, an tuna da dayi ko? To in aka tashi aka ce tuno wanda ka fi so, sai aka ce tuno manzon Allah, shine maganin wannan dayin ya warware. Ce in kai wani ya ce da ya ko haka nan ya ta naɗan nan ta yi dayi, aka ce ya tuno wanda ya fi so, ya tuno manzon Allah, ya manzon Allah salati, sai ya ce sai ya ji kamar an kwance shi daga wani da baibayi da aka yi mai, kafar ta warware tsaf. Wasu ba san dayin ba ko? Dayi. To ku ya kuke ce mai? Mene ne? A ce wasu kafa ta sage, to dukan mu ta kai? Tsami hura ce to? Hura ce ke tsami, mu zo wani tsami ba. Ni dai haka na sani. Ta yi mi? Wujiya? Mijiriya? Ta wannan ai wani ciwo ne da kaban ma ba za ta sako ba kwata-kwata. Ha riga kaba ne? Kaba kaza wurin? Ita ke wujiriya? Kabar kaza? To ai wannan sentence ne kai. Kabar kaza? Kai yanzu kawai kace kabar kaza ba sai yaro kawai miko ma kabar kaza ba? Ga sunan abu kawai ku je ku kawo rigima. In baka sani ba dole yaran garin kowane sai ka iya. Eh, ina nuhawa su mi suke cewa kai bani inda. Ku ya kuke cewa? Eh, baka sani ba ko? Yanzu ma baka san komai ba. Na? Yayan su? Ai wancan bai yadda a kira shi ba, boyewa yake da ta hula ta. Ina wai yadda ya ce jawo shi te gaya mana fasara. Baba ne wannan shi ubansu ne dole ya sani. Eh. To amma ina? To mu da abin da muka sani kenan, dayi sunan shi. Idan gabar ka ta yi dayi shi kenan abin da za ka yi kenan. Kuma wanda duk yake jin yare na ya san ya gane. Kai ko naku da yadda kuke faɗi a garinku shi kenan. Na'am? Ka ce dila? Dila dila? Oh, dalla dalla kenan. Kai naka kenan dila dila. Eh, sai ka ce dila dila. Dila dila. Wannan yaran ku kenan. To, eh lalle mun ƙara samun wani. Wai dila dila. To dila ayo dabba ce a daji mai wayo. Ku amma haka kuke cewa? Eh, ka gani shikenan. Su yan Borno to dan Borno kun ji yan Borno su dila dila suke cewa. Eh, ka ga kai ma ka tashi ka ce dila dila to an gane ana ku can wurin ku. Amma mu dai abin da muka san shi kenan. Malamin ko ya kake ya yake? Eh, yawa to ka ji ko? Shike. To in ka ji wannan shi kenan kawai da ka ji ka tashi ka tashi ka ji kawai shi kenan magani shi. To kaga ai wannan ana nuna ma lalle girman manzo Allah wurin Allah babban ba ƙaramin matsayi yake da shi ba. Haka sai a yi. Kuma aka ce masa salati. Ya ce in kai man salati 10 da safe, kai man salati 10 da yamma, ceto na ya tabbata gare ka ranar kiyama. Idan kai mai salati har ya kai 100 a wuni, ya ce za a biya ma buƙata guda 100, guda 70 ta lahira ce, Guda 30 a nan duniya. In kai mai salati ya kai 1000, to kafin in ka zo mutuwa sai an nuna ma inda za ka zauna a aljanna kafin ka cika, saboda girma abin da kai ba ƙaramin aiki ba ne. Wani wurin ma guda ɗaya aka faɗi da wata siga, aka ce wanda ya ce Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-maq'ada al-muqarraba indaka yawm al-qiyama, nan muka karanta ko, ya ce hallat lahu shafa'ati, ceto na ya samu guda ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-maq'ada al-muqarraba indaka yawm al-qiyama. In ka faɗa ka shikenan. To yau so nawa muka faɗi? A mutum ya tsufa zai je ya zauna da hurhura, ya zauna kan hanya ya dinga hira, ya dinga hira, ya dinga hira har ya gaji, zai dai tashi, wani ya ce dan tsaya dai saura mu karasa, har da daddare. Wani fa sai ya tafi ƙofar shagon wani yana sai da kaya, wai abokin shi ne, kullum sai ya zo wurin nan ya zauna ya hira. Shi yana ta ansa kuɗi, kai kuma kana ta labari, sauro na ta cizon ka, na ta cizon. In ka tashi zaka tafi, ya ce dan zaura saura minti 30 ni ma zan rufe, sai mu tafi tare. Ka ce to gaɓan wofi. Kai ka wahala banza, baka samu a nan ba, baka samu a can ba. Kana zuwa in wani abu zaka saya sai ka tafi. Zauna mai hira, ka ce a'a, kowa ya nashi aikin. Kai ci gaba da sana'a ka nan wurin, baka yi laifi ba kai in ka zauna wurin sana'a ka ne kana ansan abin rayuwarka. Ni ko in na zauna nan me zan samu, me zan yi a wurin? To ni ba wurin zama na ba ne nan, bari ni kuma in koma gida. Ko kai bacci ko kuma ka je gida kai ma ka ɗau Qur'ani kai ta karanta ko kai ta tasbihi. Wallahi na gaya maku, ka tanaji abin da za ka riƙa yi kafin tsufa ya kama ka. In Allah ya ma tsawon rai baka da abun yi, baka zaɓo shi ba tun yanzu, sai da ka tsufa tsufa ya zo, wallahi ka shiga uku. Kullun jinin ka sai ya hau, saboda za ka rasa, amma ka rasa abin da ke ma daɗi. Amma ka riga ka saba, da safe in hantsi ya ɗaga, sallan duha kake yi, karatun Qur'ani kake yi, kana tasbihi. In la'asar ta yi ga abin da kake yi, in dare ya yi kafin ka kwanta ga abin da kake yi, ka karanta Qur'ani, kana da timetable ɗinka na abu. Wallahi za ka ga har lokacin ma bai ya yi ma kaɗan. Littattafanka da ka tattara kuma na ilimi kaza, sai ka ɗauko kai ta yi, ya fi ma kai ta nafila. Ka ɗauko waɗannan littattafan ka riƙa maimaitawa, kana duddubawa, kana jin me Allah ya ce a yi, me ya ce a bari. Ka karanta nan, ka karanta nan, za ka ji kana ta jin nishaɗi. Wasu cewa suka yi babu hira da tafi daɗi kaman ka riƙa hira da matattu, kana ganin kaman kana ganin su. Shine kai ta karanta littattafan magabata, kaga kaman ga ka kana ta ganin su, kuna ta hira. In ka tashi inda ka tsaya nan za ka ci gaba gobe. Ba sa gulma da kai, ba sa kawo ma maganan wani, ba ka kai masu maganan wani, sai dai alheri. Kullum su ce ma ga alheri, ka yi kaza ka bar kaza, ka yi kaza ka bar kaza. Ga su matattu amma ga su kamar raya a gaban ka. Wannan ba abin da ya kai shi daɗi. Amma yau ka je ka rasa abin da za ka yi, sai dai kawai wani ma har sai a ja samu maka wannan abin kai ta murzawa, wai yana ɗebe nishaɗi, zai hana ka damuwa. Kai ce sai ka haɗa wani abu, kai ta haɗa shi, kai ta ƙoƙarin haɗa shi, kai awa 3 baka haɗa ba, kuma baka samu lada ba, sai aikin banza. Babban ɓanna ce wannan. Saboda haka su magabata ba su yi wasa da waɗannan abubuwa nasu ba. Saboda haka ba hana ba, wa yundabu a ilaiha, kuma ma ya bal ko yastahbibuha, yastahibbuha, yana so ma a yi ma, yana cewa a yi. Wa yandabu ilaiha, kuma yana kwadaitar da a yi. Wa kutubuhu wa manasikahu tashhadu bidhalika, littattafansa da maganan duk bauta da yayi ya shaida wannan. Shi ma ya ziyarci ai abin nan din, amma ba irin wancan ba. Walam yata'arrad ila hadhihi ziyara ay fi hadha alwajhi fil futiya, bai yi wani fito na fito ba ya ce ba kyau a cikin fatawoyinsa a irin wannan ziyaran, bai ce kada a yi ta ba. Wa qala innaha, wala qala innaha ma'asiya, bai ce sabo ba ne. Wala haka al-ijma'u ala al-man'i minha, kuma ba a rubuto, bai rubuto wani ya ba da labarin wani ijma'i cewa kada a je ba. Wala huwa jahilun qaular rasul sallallahu alaihi wasallam, kuma ba zai yi irin wannan malamin a ce ya jahilci maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce zurul qubur fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, ku riƙa ziyartar makabarta domin suna tunatar da ku lahira. Ziyarta zuwa makabarta tana tunatar da mutum game da lahira, kuma har yanzu abin haka yake. Wanda yake da wato Allah ya sa zuciyar shi bata kekashe ba, duk da ya je makabarta zai ji abin ya koma mai daban. In ya shiga makabarta zai ci daban, ya tuna su wane Su wane, su wane, manyan da ya sani yau duk suna kwance makabartan nan, da zai kira sunan su ba za su amsa ba. Wannan zai zama masa wa'azi, ya wuni tunani, ka yanzu su wane, dibi girman shi, dibi gidan shi, dibi inda yake. Da zana hasai da na ba da misali, in kana da gida ka zama dattijo, na ba da misali da Alhaji Ayuba, na ce kana yiwa kana da gida, sai ka ga wani lokaci ma kawai sai ka buɗe wata ƙofa in rana ta yi ko yamma ta yi, ka ce iska kake so ka sha, ba ka son fanka, ba ka son ɗayan, duka iska kake so. Kullum wanda zai ya saba wucewa, in ya zo wucewa zai ga ka buɗe ƙofar nan kana kishin gide, in kai a kujera kana komi kake ma dai oho, amma dai an saba da ya zo wurin zai kalli wani ya ce assalamu alaikum, ina kwana, lafiya, wuce. Ran da ka mutu malam sai ka ga ƙofar na maida ta rufe, ba mai buɗe ta, dan su ba su da buƙatar wannan abin da kake da buƙata. Idan ya zo wurin satin farko sai ga kamar in ya shawo kwana zai ganka, idan ya zo sati na biyu ya ga kamar in ya shawo kwana zai ganka. Daga nan ana nan sai ya daina kallon wurin, abu ya zama khabaru kana, komi ya zama labari. To haka abu yake. Da haka wannan shine abin da mutum zai makan shi kafin ranar ta zo. Ka tanaji abin da zai taimake ka a lokacin tsufanka, haka nan kuma in bayan ka mutu, in ka je makabarta za ka tuno da manya-manya. Wani ya ce a taitul kubura fanadaituha, na zo makabarta sai na kira a ciki, ainal mu'azzam wal muhtaqar, ina wanda ake girmamawa, ina wanda aka rena, da mai daraja da wanda ake renawa. Ya ce tasawu jami'an fala mukhbirun, sun zama daidai yau ba mai magana cikin su duka, da shugaban ƙasa da mai mai aiki da masu yi masu hidima, duk a makabarta ba wanda zai magana ko ka kira su. Ya ce taruhu wa tagdu nabatu thara fatamhu mahasina tilka suwar. Ya ce yanzu kawai abin da ke faruwa da safe da marece, tsutsotsin ƙasa suna ta yawo akan fuskokin kowa, suna yawo akan alhaji, suna yawo akan na direba. Tsutsa tana sammako, tana safiya akan surorin fuskokin nan masu kyau, tana cici ko idan ta shiga tsutsa tana ta jagwalgwala su. Ya ce fariyasa ili an unasin madau, ya mai tambaya ta game da waɗanda suka wuce, amma laka fi ma madha mu'tabar, har yanzu baka ga abin wa'azi ba cikin abin da ya wuce. Alkayyisu man i'tabara bi ghairihi, mai hankali shine wanda ya wa'aztu da wani. Na alhaji wane, ina shugaba wane, ina wane, duk sun tafi, kulluhum matu, kowa ya wuce, an gama labarin su ya zama khabaru kana, sai dai a riƙa cewa da can an yi wane, da can wani mutum ne a nan, da can wani mutum ne a nan. Jiya da muka zo limamin mu da ya mana huɗu ba juma'a ya ce a wani gari ya san wani alhaji da ake ce mashi alhaji mai indaroron naira. Ya ce in ya zo, in ya ga dama radda zai indaroron neran a masallaci zai rufe, ya fai ma alkhairi kenan. In ya shiga masallaci radda ya ga dama sai ya ce a rufe masallacin nan, sai a rufe, ya dinga dame damen kuɗi zai riƙa ba mutane, ya raba mutane. Ya yi abubuwa na ban mamaki irin wannan babu abin nan. Aka ce amma yana nan wata rana sai da aka gan shi yana tafiya kan hanya, wasu na cewa wannan ba alhaji wane ba ne, aka ce shi ne, ba a gane shi. Wannan fa ya ma yi kirki kenan. Hiyar duniya ita ce wannan duniyan, aqallu min alqalili, tafi kankanta kankanta, wa ashiquha adhallu min adh-dhalili, masoyinta kuwa sai ta wulaƙanta shi mafi kaskantan kaskanta. Hiya daru man la dara lahu, ita ce gidan wanda bai da gida. Fiha yajma'u man la aqla lahu, a ciki ne mahaukaci ke tari, sai ya tara komi a ciki, bai aje komi lahira ba, yana ta tara ana kuma zuwa cire shi timbir ya batta, duk abin da ya aje a tattara a ba su nan baya. To su sun zama ba su yadda da wannan ba. Saboda haka in an je makabarta masu hankali wazi ne. Wataratan ai wathara alaihi marratan wa jama'a min al-hasada, wata rana an ƙara mai bore, aka yi mai zanga-zanga masu hasadan nan, wa shakau minhu annahu yuqimul hududa, suka ce yana sa wasu iyakoki, wa yu'azzir, hamma yana ma mutane gargaɗi, wa yalhaqur ru'usa, ai da yana yanke wa mutane, sa a yanke aske wa mutum kai, ai mai duk ƙarya ne. Wa takallama huwa fi man yashku minhu dhalika wa bayyana khata'ahum, yayi bayani akan masu cewa haka, ya bayyana kuskuren su ba daidai ba ne, ce aje ayi abun nan ba, cewa ya ce aje wajen ziyartar kaburrukan gashi ga abubuwa da yawa. Raha marratan fi thullati min ashabihi, wata rana ya tafi tare da wasu jama'a na ɗalibansa, wa ma'ahum ai hajjaruna, ai waɗanda suke, wa amarahum bi qata'i sakharatan kanat bi nahrin Qalut ya taɓa tafiya wata rana tare da wato abun nan ɗinsa, mutanensa da sahabbansa, tare da wasu waɗanda yake suna yin gini, ya yanke abu, ya ce aje a daddatse wasu abu da aka daddora a kaburruka, a wasu kaburruka da suke wani wuri da ake ce Maqalut a Dimashq ne. Ai wannan tuzaru wa yunzaru laha, saboda lokacin mutane na zuwa makabarta su yi alwashi, su yi alkawari, su ce za ya je yanke. Faqataha ai wa araha almuslimina minha, ya yanke wannan ziyaran da ake yi, ya hutar da musulmi daga wannan, wa mina shirki biha, da kuma wajen shirka da ake yi, duk ya ce a bari. Ya taba zuwa ma ya datsa wata itaciya, duk irin wannan, dan saboda ana bautan wani Allah kai. Fa araha anil muslimina shubhatan kana sharruha azima, ya hutar da mutane, ya kauda masu, fa'azaha, ya nisantar ma musulmi da wata shubha wanda sharrin ta babba ne, ya sa su suka bari. To amma duk da haka za a faɗi wani abu a ce gashi nan. Wala ikhtiyaratun kathira, yana da littattafai zababbun maganganunsa da yayi, har da ma ikhtiyarat littafinsa na Ibn Taymiyyah, Ikhtiyarat Ibn Taymiyyah littafi ne fi mujalladatun adida, na mujalladodi daban-daban, afta fiha bima adda ilaihi ijtihaduhu, wanda yayi fatawa iyakar ƙoƙarinsa, ya bayyana yadda abubuwa suke. Wastadalla ala dhalika min alkitabi was sunna wa aqwali sahaba was salaf, kuma duk a cikin dalilan da yake kawowa, zai kawo ya amfani da hujja daga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai da na magabata dukansu wanda suka biyo bayan su. Ya fito ko? Rajulun hadha sha'anuhu, yanzu a ce maku mutumin da haka rayuwar shi ta kasance, amma yukaffiruhu alqadi almalikiyya, amma duk da haka wani alkali na malikiya ya kafirta shi, ya ce ba musulmin kirki ba ne. Kun ji maganan can baya a nan. Wa yuhawilu qatlahu, har yayi ƙoƙarin ma ya sa a kashe shi. Wa ta'ziru inda almalikiyya alqatl, su a wurin malikiyan an ce ta'ziri shine kashewa za a yi. In aka ce ma yu'azzar, to a malikiya kawai a kashe su ne a wurin da yawa matsalolin su. Shi yasa zaka gani an ce a mutum ta'ziri, to wurin su fa kamar inda aka ce wanda ya kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata magana da tana iya ɗaukar na ƙasa, to a wurin su fa kisa ne. Kamar aka ce wanda ya ce, kamar mun ba da misalin shi rannan, wanda ya ce ya auri bazawara, misali bai taɓa yin aure ba sai auri bazawara, sai wani ya ce mashi, ya ce kai kuma da ka tashi aure, maimakon ka auri budurwa sai kawai sai ka auri bazawara. Sai ya ce ai ba kaina aka fara ba, Annabi ma bazawara da bazawara ya fara. Wannan maganan aka ji ta, su malikiya sun ce za a yi mai ta'aziri mai tsanani ko ya kai ga ya mutu. Wasu suka ce a dai yi mai dukan da sai ya yi jiya wata ɗaya misali, ana zuwa ana gaishe shi, saboda maganan da ya yi aibanta manzon Allah ya yi ta kaikaice. Ko cewa ya yi a'a ai shi ma sunna ce ya yi ma, in haka ne ma kuma annabi ne, duk dai da haka nan za a yi mai duka dai, saboda ai lokacin da annabi ya auren ma ba aiko shi ba, so ba zai iya cewa sunna ba ce tunda ba lokacin a cikin abin nan ba ne. Ko da haka din ne an yi, tunda dai maganan nan da ya yi ta ya nema ma kanshi girma ne ko ya nema ma kanshi wata mafita. Wasu suka ce a'a za a kalli ne in irin shi ya kamata ya jahilci irin wannan maganan, to a mai ta'aziri daidai daidai daidai. Amma in irin shi wanda bai cancanci ya jahilci wannan maganan ba ne, ya isa ya san wannan karatun sannan wannan maganan, to za a yi mai duka ko ya kai ga ya mutu ba komai. Na?
Yanzu abin nan cikin littafin Usul da ai malamin ya jero bayanai cewa akwai waɗansu abubuwan da fa ko da annabi ya ba a ce musu sunna.
Eh. Eh, sosai.
Al'ada ne ko kuma wani.
Eh, sosai haka ne. Ai shi yasa din, saboda akwai abubuwan da za a zo a ce wannan ba a ce masu sunna dan ba ɗabi'a sane kawai yayi, kuma ba a ɗauko su a ce aiki ne abun nan ba. Ko wajen lokacin da aka je aikin Makka, ai an yi magana, an dawo an baro Arfa, sai ya zo wani wuri yana da buƙatan ya sake, yana ya kama ruwa, da ya kama ruwa sai ya sake alwala. To da ya sauka wannan wurin, da aka zo bayan raye kawai aka zo wurin, sai aka ce Annabi ya tsaya a nan wurin, ai da zango nan, ai alwala, ai komi. Allah ya sa akwai iyalansa a ciki, sai suka ce a'a kada a tsaya. Me yasa kika ce kada a tsaya? Ta ce lokacin da ya tsaya a wurin ba ya tsaya ba ne, ɗabi'a ce ta tsaida shi, ya zo wurin ne yana jin bawali sai ya sa aka tsaya, saboda aka yi kama ruwa ya sake alwala a wurin, don haka baya cikin sunna. Aka ce to shikenan, inda ba dan ita ta cire shi ba kaga ba zai ciru ba. To amma ita iyalinsa ce ta san me yasa ya tsaya lokacin da aka zo wurin. Ya fito? To kaga ya kaga irin wannan. To dole waɗannan sai an bi su sosai, an gano meye dalilin su, meye yasa aka yi haka.
In ba da dalilin ta ba za a gane me yasa annabi ya tsaya, bai gaya ma kowa ba. Ba dole ba ne sai shugaba sai ya ma bayani. Kuma ba dole ka san wani abun nan ba. Shi ko dama komai nashi kwaikwayo ake yi. Ah, in yanzu nan shugaban yanzu ne ka ce kai koyi, wani da ya taho wajen Gombe ba sai shige lambun abun nan ba, ya ce kai stop stop stop. Yanzu duk shugaban kasa iya biyo ta wurin sai ya ce a tsaya, ya ce a tsaya, stop stop stop. A ba sai cikin lambu da gudu, ko ma biyan ku kuɗin lambun za a yi, za a biya ku, tun da shugaba na jin zawo ya shige cikin gonan mutane. A kaga wani shugaban ko da ba al'adance a ɗabi'ante, wani ya biyo ta wurin sai dai ya ga dama an gaya mai dariya, ce kaga yadda shugabawa ne ya shige ce ya dariya, ko sai ce shi ma tsaya shiga lambun. To akwai abu na ɗabi'a wanda ba sai abun nan ba. To amma wancan walillahi mathul ala, ba muna kwatanta abun ba ne dan a gane maganar ne. To amma kaga saboda haka sai iyalan annabi za su iya faɗin wannan cewa lokacin da ya tsaya wannan wurin ba abun nan ba ne. To saboda haka shine. To don haka in an zo irin wannan ba a kwatanta su haka nan mutum yadda ya ga dama. To amma akan lura wanda ya maganan yana zuwa makaranta ko bai zuwa, ko shi kawai kwashe-kwashen maganganun shi kawai ke yi, ya mai tarbi, ai mai ladabi irin wannan ne ya daina yi. Amma wanda yake da ilimi shi ya faɗi wannan. Ibnu Taymiyya kullum yakan kawo dalilai, hukuncin wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi fa ba irin su ɗaya ba shari'a. Wannan ya sani, ya karanta ya sani, wannan kuma shi kwashe-kwashe ne bai san komai ba. Haka ba mai hukunci iri ɗaya. Ya fito? Wanda haka abun nan ne kathiratun. Amma fa jahilci ba uzuri ba ne. Dan akwai lokacin da za a kai wani jahilcin ganganci ne, kin yi kai da gangan ka yin abin da ya cancanci kai, to kaka kawo shi ka ce uzuri ne. Akwai inda za a iya ba mutum uzuri, akwai inda ba ya ba shi uzuri. Ya jahilci masail wanda ya kamata a san su irin su ya sani ya ki saboda sakaki, wannan ba uzuri ba ne. Wala tashaffa ay nufus ba'd al ulama, duk da haka bai wannan bai warkar da zukatan wato wasu daga cikin malamai ba wa siyasi na hatta yunada bi Dimashq, har sai da suka yi sanarwa a Dimashq suka ce mane ita kada aqidat Ibn Taymiyyah, suka ce duk wanda ya ɗauki aqida irin ta Ibn Taymiyyah, suka ce halla damuhu wa maluhu, wai jininsa da dukiyarsa duk ta halatta, khususan al-Hanabila musamman ma sun sha wahala a wannan lokacin. Saboda haka kaga wannan abun nan ne. Qala Ibn Kathir wa bi hadha wa amsalihi hasaduhu, da irin wannan ne da kwatankwacinsa suka yi mashi hassada, wa abrazu lahu adawa, suka bayyana gaba sosai game da shi. Wa kadhalika ay bi kalamihi ay Ibn Arabi ay wa atba'i, haka nan lokacin da ya magana kan Ibn Arabi, kuma kun san shi da wancan abin nan Alhatimi, wancan halakakken wanda ya ta jan mutane suka fita, mun sha magana kan shi saboda yayi magana kan Ibn Arabi. A kun san fa idan aka ce Ibn Arabi bil alif wal lam to na kirkin kenan. Shi wannan shine Muhammad bin Abubakar abin nan Ibn Arabi. To akwai kuma wannan shi Ibn Arabi Al-Hatimi, wannan shi batacce ne, ya halakar da mutane, ya ja su akan tasawuf, ya raba su da Allah ma gaba ɗaya. Dan shi mun karanta cikin Tufa ma har cewa yayi kawai ba wani abu ba ne addini, kawai abin da ka zaba yi ne kawai, wanda ka ga dama kai kawai sunan shi addini. Wata rana ka je can, wata rana ka je can, ce shi komi ma wa laqad sara qalbi qabilan kulla sura, ce zuciyar shi ma ita yanzu tana ɗaukan komi. Wata rana ya je coci, wata rana ya je wajen Yahudu, wata rana ya tafi Da'ifa wajen ɗakin can, wata rana ya zo littafi, wata rana ya ɗau Qur'ani, wata rana ya ɗau wancan, ya ce kai shi dai addini kawai sai abin da ka zaba. Kaga wannan ko ai halaka ce. Ya zo ya ce ma shi kawai ma mutane su daina ɗaukan wasu abubuwa da ake magana duk khayal ne, wuta ma khayal ce, aljanna ma khayal ce, duk rurusa ya ce babu. Yana nan cikin Tufatu Saniya duk mun karanta da wasu sun ji. Saboda haka wannan shine yayi fatawa aka yayi nuna ba kyau a bishi. Fa hasada ala zalika wa udiya, akai mai hasada, fa husida, akai mai hasada kan haka, wa udiya walam yasilu ilaihi bi makruhin, amma duk da haka Allah bai ba su iko akan shi da wani abu mara kyau ba. Wa inna ma akhadhuhu wa habasuhu ay bil jahi, ko suka je abin da kawai suka yi, suka tsare shi, suka kama shi, wa habasuhu, suka tsartsare abin nan ɗinsa, fuskokinsu da faɗa a jinsu kawai, saboda suna da faɗa a ji, suka kama shi suka riƙa kulle ana ɗaurewa. Qala wa lam yazal shaykh ash-shaykh mulazim al-ishtighal fil ulum, duk da haka nan wannan abin bai tsaida shi ba, bai gushe ba dai yana lazimtan ilimi, yana tayi, wa nashr ilmi, da yada ilimin, wa tasnifil kutubi, da rubuta littattafai, wa ifta'in nasi bil kalam, yana ma mutane fatawa da baki, wal kitaba al mutawwala, Da rubutu dogaye, wal ijtihadi fil ahkam shar'iyya, da kuma ijtihadi ga duk hukunce hukuncen shari'a. Dan haka wani ba zai tsaida ka aiki ba, kai tai kawai, kowa yayi nashi. Fa fi ba'd al ahkam yufti bima adda ilayhi ijtihaduhu, wasu hukunce hukuncen yakan yi fatawa da iya abin da ya gano na ƙoƙarin fahimtarsa, min muwafaqati a'immatil madahib al arba'a, na inda ya daidai da waɗannan masabobi duka hudun. Shi baya cewa ga gidansu, inda gaskiya take nan yake bi kawai. Ba irin malikiyar mu bace ta yanzu, mutum ya dankare a malikiya ya ce shi malikiya ya sani, kuma malikiyan ma wani wurin bai ma gane ba, kawai ya ta fatawa haka. Wannan kuskure ne. Ba a zuwa a ce kawai ko da ga maslaha, ga wani abu da ya bayyana, ka ce kai ko kuskure ne dole abin nan, bayan su kuma masu mashaban sun ce duk abin da ya inganta, idza sahhal hadithu fa huwa mazhabi, idan har hadisi ya inganta to shine mazhabata, abin da ya saba mata kuma ya ce ku jefar da shi bango. To kuma sai ka zo abu ya saba ka riƙe ka ce dole kai mazhaban ku haka take. Wannan kuskure ne sosai. To kuma an samu kwanduna, kwando yana ta bin mutum, ba sa gane, ba sa gane, sai dai kawai mutane su yi kabara. Kuma yawanci ka daina ruduwa wai dan kana karatu mutane na kabara. Wani ma daga bacci ya farka ya ji kawai an yi kabara, shi ma ya faɗa kabara. Mi aka ce aka yi kabaran bai ma san abin da aka ce ba, gabo ne kawai. Yana baccinsa ya farka ya ji ƙarar kabara, shi ma ya yi. Da aka abin nan ne wanda ke zaune wurin ka karatu ne magana. Mun yi magana nan cikin Ulul Himman yana na wancan na makaranta. Wani malami ya taba ganin wani malami ya zo gaban shi ya zauna, ina jin Imamu Shafi ne ko Imamu Ahmad, na manta cikin su biyu. Aka yi wani bako ya naɗa kai, ya yi rawani, ya yi komi, shi ko ya gansu ya ce yau sun yi babban malami bako. Ya harɗa kafa, ba bai miƙe kafa don kada ya miƙe kafa a gaban bakon malami. Malami babba ka miƙe kafa gaban shi, ya ce a ai wannan an yi su'ul adab. Ya naɗa kafa, ya naɗa kafa, yana ta karatu, malamin nan na haka da kai, yana ta haka. Can ba sai hamma ba, ma sa ana rufe baki ba, kawai hamma ha, ya ce ashe muna ta shan wahala banza gaban jahili ba mu sani ba. Ya miƙe kawun shi kawai. Ce to tuntuni da ta shan wahala, ashe wanda ke gaba na wani kwando ne. Ka gani an gano. To haka suke. Wani daga Khurasan ya taho karatu, ya zo gaban wani, aka ce ana so a yi karatu a malamin gaban malamin garin nan saboda babun nan ne, daga can ya taso wani gari. Ya zo yana da ɗan uwa, ɗan uwan ya ɗauka ya kai shi gaban majalisar malamin. Ana zuwa kawai malam ya zo tofi, sai kawai ya kwaba shi ta nan, ya gani, sai ya taɓa abokin tafiya shi, ya ce tashi mu tafi. Ya ce kai da ka taho daga wata duniya ka zo karatu, ya ce na gama, tashi mu tafi kawai. Suka tafi a hanya, ya ce ina mamaki kai da kayo tafiyayya kwana da kwanaki, ka ce saboda malamin nan ka zo garin nan, kuma yanzu daga zama majalisa ka ce mu tashi mu tafi. Ya ce to ya za a yi in sha wahala gaban wanda bai ma san inda ake tofi ba, saboda haka yanzu in sha in wahalar da kaina gaban wanda ko inda ake tofi bai sani ba, to me zan koya? Sai gida an gama karatu. Ka ji matsalan goro, ina ya kamata a yi tofin? Yawa na gaba bakwai ina Malam Sani, Sheikh Malam Sani, ai Sheikh Malam Sani na wace me muka ce? Bakunta ma qultu laka kaifa yunfath min aina, ay min ayi jiha? Yawa yau larabci wake kawai. To ka ji Allah goro.
Kullum na da na yi wannan zan tuna da Allah wallahi.
To alhamdulillah haka ake so da tuna. A yanzu da ina ce kira Allah guburo yanzu ba na samu abokin wasa ba, in ban kira Nuha ba Allah guburo zai kirka kira na ba, shi ne ba ko kira gobura. Gobura ba sa zuwa sai ranar Ladi. Je ba gobiri ya zo. Gobira sun yi ƙarfi Fulani. Ayo haba har da manyan ƙofa kana gani wa dai mutum ba dole kai shiru ba. Ɗaya kuma ya zama malamin ka ba yadda za ka yi. Ka ƙyale shi ko? So da aka yi tashi kawai koma garin su ya ce ina ya zo ga gaba wanda bai sai da ake tofi ba kawai shawala banza.
To haka ne ka je wululi ba za ka yi ta ganin su ga su da yawa. To yi da waɗannan mutanen zauna kawai mutum ya ji ala karatu bai ba sai da ka duba ba, kawai kabbara haka ne su ce kun gane, sai sun gane. Radda duk kasa ɗaya ka ce karanta littafin za ka sha aiki. Wani ko wurin da ake kwana bai sani ba, balle ma ne. To ma suna da littafi, akasari yesu haka nan suke zaman su, ba sa ko riƙe littafi. Su dai sun je majalisar karatu su ce suna zuwa kullum can, wasu gane abin da ake nufi ba, mutum na ta shan wahala. Allah ya kyauta. To dai wannan shine abun nan. Wa fi ba'dha yufti bi khilafihim, a wata mazhaban sai ya saba masu, bi khilafil mashhur fi madhahibihim, amma sabanin abin da aka fi sani a mazhabin su sai ya saba. Wa jama'ul hanabila min salahiyyati Dimashq wa ghairiha, manya manyan yan hanabila daga cikin mutanen kirki na Dimashq da wasunsu, wa ashhadu ala anfusihim annahum ala mu'taqadil imam Shafi, suka yi shaida a kansu su kawai suna mazhaban Imam Shafi'i ne duka, suka ki. Don haka su abun nan ne. Sai kaga wannan in an zo an saba ma mazhaba ko an saba ma wani abu, ba daidai bane mutum ya ki. In ya gano gaskiya kawai ya bi abin da ya fi daidai, shine zaman ka lafiya. Kuma za ka ga wannan ɗin akwai fa'ida a ce a samu wani abu da za a kuma mazhabobin nan dukkan su ba su ce ma a faɗa ba tsakanin su, su cewa suke ma babu saɓani wanda zai kawo wani ɓacin rai a tsakanin abun nan ɗinsu. Shi yasa za ka ga sun ce kowa ya bi kowa sallah, ba magana na.
Dukkan su ma ai almajiran juna ne.
To.
Malik almajirin Abu Hanifa.
To shi ne fa.
Imam Shafi kuma a gaban Imam Malik ya girma.
To duk shi ne fa, haka yake cewa ai dukan su ma ai almajiran juna ne, wannan yayi karatu wurin wani, tunda Imamu Abu Hanifa shine jijjige na farko, to kuma malamin Imamu Malik ne. Imamu Malik shi kuma jijjige ne, shine malamin Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i jijjige ne, shine malamin Imamu Ahmad. Duka haka aka yi ta tahowa. To in kuma wasu su kuma sai su zo su ce a ba ruwan su ma da waɗannan malaman, su dai Bukhari ya ce. To ai Bukhari nisan shi da Imamu Malik ma ba ɗan kaɗan bane, ko ganin shi bai ba, nisan su babba ne tsakanin su. Saboda imam duka waɗannan imaman malaman hadisi, tun daga Imamul Bukhari, Imamu Muslim, Imamu Abu Isa at-Tirmidhi, duka waɗannan almajiran Imamu Ahmad ne. Mafi yawan sun ci jigajigan ɗaliban Imamu Ahmad ne. To shi ma Imamu Ahmad bai je wurin Imamu Malik din ba, Imamu Shafi'i ya karantar da shi. So kaga nisan da nisa tsakanin su ba ƙaramin ba ƙananan jigajigai bane. To amma duk ala wannan din su suka yi magana suka ce idan abu aka ce sun ce kuma ya saba ma ga hadisi ingantacce, aka ce ga maganansu, to shikenan a kyala maganansu a ɗau hadisin nan, shine magana. Shi yasa a cikin shi littafin da Ibnu Taymiyyah rubuta, Rafa'ul Malami anil A'immatil A'lam, da ya magana kai ya ce ba wani abin da za a zarge su don sun wanke kansu, duk abin da za a jingina masu na wani abu ba su, sun wanke kansu. Kuma bai yiwuwa a ce duka kowa ya kewaye sunna gaba ɗaya ya san komi. Wani lokaci annabi zai magana sallallahu alaihi wasallam a cikin gida, wani lokaci zai magana kayi tafiya, wani lokaci a gaban ka akai, wani lokaci ba a gaban ka akai, wani lokaci kai ma zaka iya mance kuma wani abu ya kuma faɗi. To kaga wannan ka zo ka ce duka komi sai ka sani, sai ka gani da abun nan ma. Sannan kuma a lokacin da yake maganan nan, ka kalli Abdullahi dan Amr dan As, shi fa kawai matsalan da aka samu a wurin abun nan ba, wasu suka ziga shi da duk abin da annabi ya faɗi sallallahu alaihi wasallam shi rubuta yake ba haddacewa yake ba, yana rubutawa. To kuma kaga ya riga Abu Huraira, to shi rubutu yake kuma. Sai wasu suka zo suka ce mashi, ya za a aikace duk abin da annabi ya faɗi sai ka rubuta sallallahu alaihi wasallam, duk komai ya ce sai ka rubuta? A'a, ba komai za ka rubuta ba. Akwai abin da yake faɗi yana murna, akwai abin da yake faɗi yana fushi, akwai maganan da kamar magana yake kawai ta hira ko ta wani abu, ba sai ka rubuta komai ba. Sai daina rubutu. Sai wanda ya ga yayi mai abin nan ba sai rubuta, wanda kuma bai abin nan bai daina rubuta. Sai annabi ya lura da shi ya ce, na ga yanzu ba ka rubuta abin da na faɗi. Sai ya ce ga abin da mutane suka gaya man cewa ba komai za ka faɗi in rubuta ba, don wata ran za ka yi fushi, wata ran za ka yi faɗa, wata ran za ka ce ka za a rubuta. Sai ya ce mai subhana, ya ce duk abin da ka ji ya fito daga bakin nan alkhairi ne, ba wani abu da zai fito daga baki na face alkhairi ne, abin amfani ne, kuma babu wani abu da zai amfane ku a duniyan ku ko a lahirar ku face na gaya muku, ba abin da zai zama maku sharri a duniyan ku ko a lahirar ku face na gaya muku. Na haka duk abin da ka ji ya fito daga baki na rubuta shi. To abin da malamai suka ce, lokacin da ya bar rubutun nan bai ba abubuwa da yawa ba, sadda baya rubuta wannan ko na kwana ɗaya ne bai ba abu da yawa ba. To ka gani, to amma kaga zai yi wani shi kuma ya ji amma ba rubuta yake ba kuma ya riƙe.
Shi rubuta yake lokacin, ba haddace yake ba. To amma sadda yake faɗin, wasu kuma ba sun ji ba. To kaga za a iya samun wani abin da shi bai kawo ba kuma an ji shi. Saboda haka shine ku karanta wannan littafin, yana da muhimmanci, Raf'ul Malami anil A'immatil A'lam. Shi Ibnu Taymiyyah yayi shi kuma ya rubuta, an yi bayani sai an yi sharhi sosai a ciki. Karanta ka yadda malamai suke kallon abubuwa, masail. Ba kawai haka da kai ba ne mutum zai tara kwanduna ga masa abin da ya gana masu kuma su ta riƙiya, su ta ihu ma. Qala Salahu Sufudi kana kathiran ay ma yanshuduni, da yawa yakan yi man wani baitoci yana cewa tamutun nufusu bi awsabiha wa lam yadri uwaduha ma biha wa ma ansafat mahjatun tashtaki adhaha ila ghairi ahbabiha. Yakan yi man baiti ya man waɗannan, ya ce oh, ya ce tamutun nufusu bi awsabiha, ya ce rayuka sukan mutu da bandejinsu an ɗaɗɗaure su, walam yadri awwaduha ma biha, wanda suka je uwaduha, suka je gaida rayukan, ba su san me ke damun ran ba, da karaya suka kare ko ba da karaya ba, ko me ya samu su, wani irin ciwo ne, amma ba su sani ba saboda ba su gane ba. Ga abu ana bayyana masu, ana masu kaza, suna nan ba su sani ba. Saboda haka sai rayuka su mutu da bandeji a daddaure da su, wanda suka zo gaishe su ma ba su san wani irin ciwo suka ji ba. Yana nuna cewa wasu za su zo ga sunan da matsaloli da abubuwa wanda ya kamata a sani, amma mutane ba su gane ba. Ga abu kana so ka bayyana masu. Wa ma an safat mahajatun tashtaki, ya sai ba sai adalci ba ga rai. Mahaja asalin rai shine tsantsan abin da ke cikin ransu. Bai yi adalci ba, ba su gano me suke ma kuka ba, ba su gano me suke ma abin suke kuka a kan shi ba, ba su fahimta ba. Ai tashtaki azaha, suna cutar da, suna faɗin abin da aka cutar da su a kai, ila ghairi ahbabiha, ba wurin masoyansu ba. Kuma shi masoyi, ga masoyinku yana so ku fahimci abu, ga wanda yake so kuko kuna kai kuka wurin maƙiyanku wanda ba kuma san su ba son ku suke ba. Shi yakan kawo abu ne yana so ya taimake ku, ya kuɓutar da ku daga abu, kuma kuna kai kuka wurin wanda ba masoyanku ba. Ga masoyinku kun bashi, kun kai kuka wurin wanda baya son ku. Shi son ku yake yi da yake gaya muku waɗannan abubuwan, amma ba ku yi adalci ba, ba ku yi tsabi tsantsa ba, ba ku wanke zuciyarku ba. Ai wannan mahja shine, ai mahja shine na kullu shay khalis, na abun nan tsantsan abu yanda yake, ba ku faɗi ba. Ya ƙara wannan cewa yana ci abu ba gama ba ko wallahi ma faqru na ikhtiyarun ko wallahi na wa anshada ko ala lisanil fuqara. Yayi wani baitin kuma ala lisanil fuqara jama'atu turuq, na abun nan na wasu nan hanyu abun nan daga man ya ce wallahi ma faqru naktiyaru wa inna ma faqru nattiraru jama'atun kulluna kusala wa akalna ma lahu iyaru ko tastami'u minna idha ijtama tasma'u ko tasma'u minna idha ijtama'na haqiqatan kullaha fasharu. Sai ya ce, suka ce wallahi ma faqruna ikhtiyaru, suka ce wallahi da muka zama talakawa ba mu da komi, ba da zaɓin mu ba ne muka zama haka. Wa inna ma faqruna ittiraru, kawai talauci ya faɗo mana ne a matsayin ba ma so, kawai da ya kai faɗo mana, haka suke cewa. Alhali ko mutum bai komi ba, ya ƙi abin da ya cancanta ne. Saboda haka sai su kawo hujja su ce ai su abun nan ne. Ko yanzu ma zaka ga mutum ya ƙi abin da ya cancanta, sai ya ce rabon kwaɗo bai hawa sama. Ya ƙi yin komi, ya ce rabon kwaɗo ne bai hawa sama. Ya ce zafin nema bai kawo samu. Ya ƙi yin kuma abin da ya cancanta, ai ta rigima da shi. Ya suka ce ba wani abu ba ne, jama'atun kulluna kusala, jama'a ne gaba ɗaya mu ba wanda yake da himma, dukkan mu mun yi zaman mu, saboda haka mun ƙi yin abu, kuma su da su ta faɗa da mai gaskiya. Wa akalna ma lahu ai lahu iyaru, kawai duk wani abu da ake awo mun cin shi, kawai muke jira a kawo mana duk abin da za a auno, kawai mu zo mu zauna mu cinye. Tasma'u minna idza ijtama'na, kawai zaka ga mu duk sanda muka taru, haqiqatan kulluna shararu, ya ce dukkan mu zaka ga mu kaman da gaske, amma ba mu da bambanci da guguru. Wannan guguru, kun san guguru ko? Ba mu da daraja, ba mu da kima, ba mu da bambanci, kaman guguru kawai muke, ba mu da wani abu, kawai kawai haka muke a banza, yanda ka san guguru. Eh, Najeriya ne ko? Allah kiyaye.
Kaji dan Borno sai ce wallahi ga mu nan tare da yawa, in ka gan mu za ka ga kamar abu, amma ba mu da bambanci da guguru. Popcorn shine guguru, wanda bai sani ba, na wasu ya masu turanci. Popcorn, wannan abin da ake nika, ka san ko mata ne sarakancin guguru. Masara a dika ta yi ta ci kawai, wata a gida ta ce guguru, bi kike a kicin? Ta ce guguru. To wanda suka zama ba abin da suka sani sai guguru kawai, sun zama kaman guguru, ina amfanin su? Sau da haka suka yi. Shine wancan abin da muka karanta, aka ce wasu al'umma da suka tashi suka lalace, sai da aka koma ana ce masu wai su Bahilawa, ƙabilan Bahila. Aka ce saboda rashin himmansu da lalacewarsu, sai da suka kai ga duk duniya in za a kwatanta rago wanda bai sa abin da yake ba, da wannan ƙabila ake kwatanta su, Bahilawa. Aka ce su jira suke sai an ci a ba su suɗi, a komi sai sun jira a ci a ba su suɗi. A yanzu mu ne iyayen Bahilawa. Su waɗannan ƙabilan Bahilawa sunansu, aka ce ƙabila ce a Bahil. Waɗannan mutanen sai da suka kai ga su an rena su, ba a ganin kimansu, saboda sun zama su kullum sai dai su jira a ba su suɗi. A gidansu ake yin tuwo, amma ba a rabo da su, ba a ba su, sai dai su bari a gama su suɗa kwanan ma'anawi. Aka ce har ya kai ga wani za a haɗu da shi a tambaye shi, a ce mashi za ka yadda ka zama a ce ma cikin ƙabilan Bahilawa ka fito ka shiga aljanna? Sai ya ce da sharaɗin 'yan aljanna kasu san daga nan na fito, saboda muninsu. Aka ce an haɗu da wani Asma'i yana abun nan ɗinsu, aka ce sun je, shi Asma'in ya ruwaito ya ce an haɗu da wani, sun taɓa haɗuwa da wani mutum zai je aikin Makka, yana da raƙuma ɗirka ɗirka wajen guda 30. Sai wani ya gan shi ga yunwa, ga abin, bai da abinci, bai da abin, bai da komi. Sai ya gamu da wannan mutumin, ga raƙuma ga kuɗi, ya gan shi, suka gaisa da komi da komi. Ya ce daga ina kuma? Ya ce mashi daga wuri kaza zai je aikin haji, amma guzurin shi ya ƙare, gashi gashi gashi. Kai kuma daga ina? Sai ya ce daga Bahila nike. Ce inna lillahi. Ya ce bai so a rayuwar shi a ce ya haɗu da wannan abin nan ba. Ya ce to ai ni na canza daga kaina, kana ganin ni da ina da arziki har na nemi ga wannan raƙuman da ka gani nawa ne fa, zan je aikin Makka da su in yanka su da abin nan ɗinsu. Ya ce ka shi bai taɓa jin wani ɗan Bahilawa da yake da arziki ba ya taɓa neman wani abu haye wannan irin zuciya irin wannan. Sai ce to ni ko da ina tunanin in baka raƙuman nan koko in baka jika ɗaya cike da kuɗi kuma mu tafi tare. Ya ce ina? Ya ce ai wallahi da a bashi wannan abun nan ɗin a ce ya haɗu da ɗan Bahila ko har ya yi mai kyauta, gare ya mutu da yunwa. Ce ba zai ansa, ya ce bai so ya bashi wannan raƙuman gaba ɗaya ko ya bashi cika jike da kuɗi. Ya ce shi bai son tarihi ya rubaito cewa ya haɗu da wannan ɗan ƙabilan har ya yi mai wani abu. Ce ba zai ansa ba. Kaga ana abun nan ɗinsu ya kai inda ya kai. To haka ya ce bai so ma a rubuto ya haɗu da su. Yana nan cikin wancan littafin Tambihul Ghafili. Kaga yanayin yadda suka haɗu da su, ƙabila ce sai da ta lalace ta kai ga abun nan, kai cewa kai har mutanen sai da suka kai ga da su tashi dai su nemo da kansu gara su ci mushe saboda lalacewarsu. To auna yanzu ka gani, mu yanzu ina muke da abun nan ba, yan kaɗan daga cikinmu ne suke iya fa zuwa inda ake cin kafaɗa, inda ake samun arziki ko inda ake neman wani abu mai amfani. Mutanen mu yan kaɗan ne suke iya zuwa wurin. Kuma duk wanda ya isa ya kai ƙololuwan, maimakon ya yi yadda za a yi wannan abun ya canza, shi ma sai ya zama kawai abin da ya sani kanshi, ko kanshin ma bai sani ba. Tunda wanda zai riƙa yin abin da za a riƙa gutsuran mai, shi ma a gutsuran mai ga inda tukunyar tuwon take bai gane inda za a je wurin ba, sai dai a riƙa gutsuran mai loma loma, shi ma bai gane ba. Wakili ne za a zaɓa a ce wannan wakili ne, shi sai ya je ya ta hamhamti a kan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, yana ne yana tunƙaho yana ganin ya samu, bal alhali bai samu mi'ishar ma wajadu ba, ko 1 bisa 10 shi abin da suka samu shi bai samu ba, kai 1 bisa 100 ma bai samu ba. Ko kuma ya samu abin da zai ci yau gobe ya koma, su ko sun ci abin da hajjikokinsu sun ɗiba abin da hajjikokinsu za su ci. Arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu, hatta idza lam ta'rifu la yadurruka ko wa yadurruka gadan. Mu bashi haka, mun gama da yau, Allah ya sa an gama. Sai Sheikhul Islam Ubaid bin Ya'ish, za mu ji nashi gobe in qaddara Allahu lana baqa. Kai da kun ji wannan, amma dai ya tsaya nan. Mu bashi haka nan yau, ayi arha kowa ta gida.
Na? Ta an gama shi, baka ga wani ba kusa da shi? An fita daga nasu, ai an fara yanzu a riƙe na wannan ɗin tukunna, an gama. Sai na shiga ciki kuma ku ce an daɗe, na shiga na ɓallo kuma sai an yi guda biyar. Ai ba shi ɗaya ba ne, na shi dai gajere ne, amma akwai wani kuma kusa da shi da an gama akwai wani. Ni na riga na gansu duka, in za a yi ta ƙara, a yi ta ƙara a ƙarfe 9. Subhanaka Allahumma rabbana, ka san fa wasu tun ƙarfe 3 suke nan. Gara su tafi gida su huta haka nan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا اختم لنا بخير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ربنا أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.